Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode. Akwai So, kashi na 10. The Pregnancy, Lagos, 2015. Sati 2 kenan da dawowar Hanan Lagos. Tun ranar da Hajiya Sakina ta zo ta ganta tare da Alhaji da ta fita daga gidan bata ce komai ba, Hanan ta tattara kayanta ta biyo jirgi ta dawo gida. Mission accomplished. Alhaji Habibu ma shock ɗin ganin Hajiya Sakina ya sa bai bi ta kanta ba, kuma bai tambaye ta ya aka yi Hajiyar ta zo gidan ba. Komawa ya yi ɗaki ya saka kayansa ya ɗau jakarsa ya tafi, bata sake ji daga gare shi ba. Lokacin da ta dawo, sai Momi ta ce mata su bari sai bayan sati 3 sannan su kira Alhaji Habibu su faɗa masa tana da ciki. Hanan ta shigo ɗakin Momi da ke waya da wata ƙawarta tana dariya. Zama ta yi a bakin gado ta jira ta har ta gama wayar. Ya aka yi, ‘yar Daddy? Momi, gobe fa Daddy zai dawo, kuma kin san ya ce idan ya dawo zai tura ni school. Me na damuwa? Na faɗa miki kwantar da hankalinki, komai zai tafi daidai. Hanan ta yi murmushi ta ce, "That's my mommy. Bari in je na siyo pizza." Ta miƙe ta bar ɗakin. Hajiya Maimuna ta yi wani ƙayataccen murmushi. Da mijinta Alhaji Sambo da ma Alhaji Habibu dukansu sai ta saka su sun ɗanɗani baƙin cikin da ta sha a lokacin da suka ci amanarta. Yanzu aka fara wasan, kuma ba za a daina ba har sai ta cimma burinta a kansu. Tunowa ta yi da mafarin komai a shekarar 1999 da suka taso daga Kano suka dawo Legas da zama. Watan ta 2 da tarewa sai ga mijinta Alhaji Sambo da abokinsa Alhaji Habibu sun zo mata da wani bayani marar daɗin ji. Alhaji Habibu shine ya ari bakin mijinta ya fayyace mata halin da ake ciki, ya fara da wani zuba bayani yana ba ta haƙuri tare da tunatar da ita cewa mumini na ƙwarai an san shi da yarda da ƙaddara. Gaba ɗaya sai ta ji hankalinta ya tashi don a tunaninta aure yake son ƙarawa, sai kuma ta ji cin amanar da bata taɓa tunani daga wajen mijinta ba. Ashe shi yasa yake zuwa mata duk ƙarshen wata ya tafi ba tare da ya damu da ƙarancin samun tarayyar aure tsakaninsu ba. Kuskure ne, kalmar da Alhaji Habibu ya yi amfani da shi kenan. Kuskuren da ke saka namiji ya tuɓe ya zauna a tsakiyar mace ya ji daɗi sannan ya tashi ya ci gaba da harkokinsa, kuma gobe ma haka zai sake maimaita wani kuskuren tsabar rainin hankali. A taƙaice dai, mijinta Alhaji Sambo Isa Tanimu ya yi wa wata ciki bisa kuskure, wannan ya sa dole ya aure ta har ta haifa masa ‘ya mace. Shekara 2 yana tare da karuwa a Legas amma ya bar ta a Kano, kullum sai ƙaryar kasuwanci ke hana shi zuwa. Da suka gama bata haƙurin bata ce komai ba don mutuwar zaune ta yi. Bayan Alhaji Habibu ya tafi sai ya rage ita da mijinta. Sai ta fashe da kuka tana faɗin ta gama aurensa ya je ya zauna da karuwa. Alhaji Sambo ya yi ta rarrashinta, da ƙyar ya samu ya shawo kanta. Ta ce masa za ta ci gaba da zama da shi bisa sharaɗi guda ɗaya. Zai saki Jummai sannan ya kawo mata yarinyar za ta riƙe ta. Jummai 'yar Akwanga ce, 'yar ƙabilar Eggon. Ubanta Musulmi, mahaifiyarta Krista. Ta yi aiki a kamfanin Alhaji Sambo a matsayin kashiya, daga nan kuma ta manne masa har sai da ya aure ta bayan ta tabbatar masa cikin da ke jikinta nasa ne. Lokacin da ta haihu yarinyar tana kama da shi sosai, wannan ya sa ya yarda ya aure ta. Haihuwar Hanan ya rusa masa duk wani plan ɗinsa na taho da matarsa Maimuna Legas. Amma a shekarar da ta takura masa dole ya amince ya nema mata gida suka tare. Duk yadda ya so ya shawo kan Hajiya Maimuna ta amince ya ci gaba da zama da Jummai sai ta ƙi. Zaɓi ɗaya ne, ko ita ko karuwarsa Jummai kamar yadda take kiranta. Daga ƙarshe da ya ga babu haza sai Allah sai ya zaɓi uwar gidansa. Lokacin da ya saki Jummai sun kai ruwa rana kafin ta amince ya ɗauki ‘yarsa a hannunta, don rantsuwa ya mata in dai bata bashi ‘yarsa ba zai bar mata Hanan ta riƙe ta ita kaɗai. Ranar da ya kawo wa Hajiya Maimuna ‘yarsa Hanan, haka ta sa shi a gaba tana faɗin Allah ya isa ɓata masa zuri'a da ya yi da ‘yar shege. Gashi Hanan ta ɗauko kamar Alhaji Sambo tamkar an tsaga kara. Hanan na da shekara 2 da watanni Hajiya Maimuna ta karɓi renonta. Alƙawarin ba zai ƙara aure ko ya nemi mata a waje ba Alhaji Sambo ya mata, amma duk da haka sai da ta saka masa ido na fitar hankali. In dai a Najeriya ne to tana da report ɗinsa na duk inda yake zuwa. Hajiya Maimuna ta ɗauki Hanan kamar ‘yarta, amma fa bata yi mata tarbiyya irin wacce za ta yi wa ‘yar da ta haifa ba. Ta bar yarinyar sakaka, ba kwaɓa babu komai. Ko lokacin da Hanan ta fara soyayya da Korede, direban Alhaji Sambo, ta san komai amma ta yi shiru. Sannan ta ki faɗa wa Alhaji Sambo balle ya ɗau mataki da wuri. Kwatsam sai ga Hanan ta fara amai da laulayin ciki.
Hajiya Maimuna ta kai ta asibiti, aka gwada ta, aka kuma tabbatar da cewa tana da cikin sati 6. Lokacin da ta tambayi Hanan waye mata ciki, ba ta yi mamaki ba da yarinyar ta ce Korede ne. A lokacin ta shirya sanarwa Alhaji Sambo maganar cikin, sai kuma shigowar kiran Hajiya Sakina wayarta ya bata wani idea na daban. Idan ta faɗa wa Alhaji Sambo komai, ƙarƙari koran Korede a aiki zai yi, sannan ya sa a dake shi ko a rufe shi na lokaci kaɗan. Sannan zai iya sawa a cire wa Hanan cikin. Korede ba musulmi ba ne, balle ya ce su yi aure. Amma idan ta manna wa Alhaji Habibu cikin Hanan, tabbas Alhaji Sambo zai ɗanɗani butulcin da ta ji ranar da ya faɗa mata cewa ya auri Jummai har ta haifa masa ‘ya. Da wannan ta shirya duk plan ɗinta, ta kira Hajiya Sakina, ta ce mata za ta turo ‘yarta ta zauna a gidanta saboda ta samu admission a BUK. Abokin ɓarawo aka ce ɓarawo ne. Lokacin da ta shirya plan ɗinta, bata sha mamakin gano cewa Alhaji Habibu na neman mata ba bayan ta sa an mata bincike a kansa. Hajiya Maimuna ta yi wani munafikin dariya tana hango yadda Alhaji Sambo zai ji idan ta faɗa masa tsohon abokinsa Alhaji Habibu ne ya yi wa shalelen ‘yarsa ciki. Abuja. Alhaji Habibu yana kwance a kan gadonsa, an saka masa ruwa na biyu kenan a safiyar yau Lahadi. "Darling, wai me yake damun ka ne kam? This is the second time da kake kwanciya in 2 weeks." Hajiya Baraka da ke gefen gadon ta faɗa tana kallon sa. "Ki kwantar da hankalinki, stress ne, baki ji likita ya faɗa ba?" "Wani irin stress ne zai sa jininka ya hau har haka? Ko dai akwai asaran da business ɗinka ya yi ne kwanan nan? Ban gane maka ba fa, me yake damun ka?" Na ce miki babu komai. Ni dai kada ka mayar da ni uwar marayu. I still need you. Yarana na buƙatar ka. Alhaji Habibu ya yi shiru yana kallon ceiling. Tunowa ya yi da fiskar Sakinatu lokacin da ta kira sunansa. Bata sake cewa komai ba, ta fita daga falon ta bar gidan. Ya so ya bi ta, amma da ya shiga ya sa kaya sai ya ji ba zai iya haɗa ido da ita ba. A ranar ya dawo Abuja gidan Baraka saboda Abimbola ta tafi wani seminar a Switzerland. Bayan kwana 2 ranar yana fitowa daga masallaci sai ya collapse, aka kai shi asibiti, suka ce jininsa ne ya hau. Kwanansa 2 a asibitin ya ce a sallame shi. Jiya da dare jikinsa ya sake rikicewa, shine yau da safe Baraka ta kira likitansa. Bai san ya zai fara tunkarar Sakinatu ba, bai san ya ake ba wa mace mai haƙuri haƙuri ba. Da dai Baraka ce ta kama shi haka, ya san ya zai yi da ita. Idan ya rarrashe ta da kalamai ya kuma tura mata alert ɗin wasu kuɗaɗe, shi kenan. Bayan kwana 2 idan ta gama masifa ta huce, maganar ta mutu kenan. Ita kuma Risikat Abimbola idan ya mata laifi, da ke ita 'yar siyasa ce, sawa take ya siya mata hannun jari ko kuma ya ba wa ɗanta kyautar wasu kadarorinsa. Ita duk tanadinta idan babu shi, ita da ɗanta Abdullatif Olamide su samu dukiya mai yawa ne. Amma Sakinatu bai san ya zai fara bata haƙuri ba. Abin duniya bai dame ta ba, don haka babu abin da zai iya bata da zai rarrashe ta da shi ta ji sauƙi. Idan ya waiwayi rayuwar aurensu sai ya ga ai ya jima yana mata laifuka masu yawa tana shanyewa. Don haka ba shi da abin da zai faɗa da za ta ji sanyi. Ƙarar shigowar message ne a ƙaramar wayarsa ya katse masa tunani. Ya yi yunƙurin zama don ya ɗauki wayar, Baraka ta ce ya kwanta. Ɗaukan wayar ta yi ta buɗe message ɗin ganin sunan Hajiya Sakinatu. "Ina da magana, ka zo Kano gobe, ba maganar waya ba ce." Baraka ta kwashe da dariya bayan ta gama karanta message ɗin. Ta ce, "Wannan hajiyar taka asalin baƙauyiya ce wallahi, haka ake yi wa miji message?" "Ban wayar," Alhaji Habibu ya faɗa a fusace. Irin na taɓo tsohuwar zuma ɗin nan, to gashi, ta miƙa masa wayar. Da rana ƙarfe 1 sai gashi wai zai tafi Kano. Baraka ta ce sam bai isa ba, ya bari sai ya huta sai ya je. Haka dai ya haƙura zuwa gobe saboda shi ma ɗin ba wani ƙarfi ne a jikinsa ba, dauriya ce kawai. Ko rintsawa da kyau Alhaji Habibu bai iya yi ba har washe gari. Gaba ɗaya jikinsa a sanyaye yake. Haka dai Baraka ta raka shi airport tana ce masa me yasa ba zai haƙura sai ya warke gaba ɗaya kafin ya je Kano ba. Bai kula ta ba, abin da ke damunsa kaɗai ya ishe shi. Da ke Monday ne, Nazib ya tafi makaranta. Alhaji ya shigo gidan ya wuce falonsa direct, zama ya yi a kujera ya yi tagumi. Bai san da wani ido zai kalli Sakinatu ba. Ya kusan minti 15 yana zaune sannan aka buɗe ƙofar falon. Ya yi saurin miƙewa tsaye hannunsa na rawa kamar ya saki fitsari saboda a tsorace yake. Maimakon ya ganta cikin damuwa sai ga fuskarta a sake har da murmushinta tana masa sannu da zuwa. Sai da ta zauna a kujera sannan shi ma ya zauna ya daure ya amsa gaisuwarta. "Alhaji, ya aka baro mutanen Abuja? Suna nan lafiya? Masha Allah. Kai haƙuri na ɗago ka, maganar ba ta waya ba ce shi yasa." "Haka ne," ya faɗa a sanyaye. Shiru, bata sake cewa komai ba, shi ma kuma ya rasa bakin magana. Sun kusa minti 5 a haka kafin ta ɗago ta ce, Abu biyu ya sa na kira ka, Alhaji. Nan Alhaji ya sake tsurewa, cikinsa ya juya kamar zai saki gudawa. Sakinatu, don Allah ki haƙuri. Alhaji kenan. Babu maganar haƙuri a tsakaninmu. Maganar da nake so mu yi da kai ba ta haƙuri ba ce. Ina neman izini ne sannan na yi maka albishir. Albishir? Ya maimaita. Akwai walimar 25 years reunion na 'yan set ɗinmu da aka shirya Asabar mai zuwa. Shi ne nake so ka bani izini na halarci taron. Sakinatu, kin san babu wannan a tsakaninmu. Na jima da baki izinin duk inda zaki je saboda yardar da na miki. Yarda? Ya ɗan ɗago ya kalle ta. Na gode da ka bani wannan yardar, Alhaji. Ki bani dama na miki bayani, Sakinatu. Wallahi kina da daraja a gona, kina da matsayin da ba zan iya. Dakata, Alhaji. Ta katse shi. Ai ban maka albishir ɗin ba. Alhaji ya sake baki yana kallon ta. Jiya da safe Hajiya Maimuna ta kira ni, matar Alhaji Sambo, na san ka tuna ta. Alhaji ya sunkuyar da kai saboda ya san maganar Hanan ne. Ta ce mini wai Hanan tana da ciki, kuma naka ne. A fusace Alhaji ya miƙe yana faɗin, ciki? Ciki a yaya? Sakinatu? Alhaji, ka yi haƙuri mu ƙare maganar kafin ka yanke hukunci. Sakinatu, wallahi ban mata ciki ba. Sau ɗaya. Sai ya shiru don babu amfanin bayani. Ta yaya zai yi wa Hanan ciki? Tukunna ma kwana nawa kenan da abin ya faru? Ya lissafta kwanakin a zuciyarsa, yau kwana 17 kenan. Hajiya Sakina ta fara magana a nitse kamar babu wata damuwa a tattare da ita. Ni dai ko ka yarda ko baka yarda ba, saƙo aka ce na baka. Sannan an tabbatar mini da cewa idan baka amince ka zo ka auri Hanan cikin sati 2 masu zuwa ba, to duniya za ta san abin da ka aikata. Ban gane ba, Alhaji ya faɗa yana rarraba idanu. Sai a lokacin Hajiya Sakina ta miƙe tsaye, ta ƙaƙaro wani murmushi mai ɗaci ta ce, akwai bidiyon gidan Zoo Road a wayar Hanan. Inna lillahi, Alhaji ya faɗa ya dunƙule hannunsa. Sai yanzu ya fahimci setup Hanan ta masa. Ba shi ya yi wa Hanan ciki ba, zuwanta gidansa, nemansa a waya da kuma seducing ɗinsa da ta riƙa yi duk saboda ya kwanta da ita sau ɗaya ne ta samu evidence a kansa. Hajiya za ta tafi ya yi wuf ya riƙe hannunta. Sakinatu, ba ni na mata ciki ba, ke ma kin fahimci shiri suka mini ko? Hajiya Sakina ta kalle shi, idanunta suka ciko da hawaye. Ba a yi wa wanda ba shi da hali irin na Alhaji Habibu irin wannan shirin. Tunda Hajiya Maimuna ta faɗa mata Hanan na da ciki, ta gano ba cikin Alhaji Habibu ba ne, amma shi ya ba da ƙofar da za a manna masa cikin da ba nasa ba, shi ya zubar da mutuncinsa a idon duniya. Cire hannunta ta yi daga nasa ta ce, idan har da gaske ina da daraja a wajenka, to kada ka zubar wa 'ya'yanka mutunci. Idan ni zan iya shanyewa, ba na tunanin 'ya'yana ko 'ya'yan Baraka ko ma ɗan wajen Abimbola za su iya yafe maka idan asirinka ya tono. Tana faɗin haka ta fita ta bar shi tsaye baki buɗe. Alhaji ya rasa ina yake masa daɗi, zuciyarsa ta shiga ta farfasa, ya riƙe ƙirjinsa da ke masa zafi. Da ƙyar ya samu ya zauna, ya jawo maganinsa a cikin jaka ya haɗiya ba tare da ya sha ruwa ba. Ya kai minti 30 da shan maganin kafin ya fara zufa, zuciyarsa ta fara lafawa. Wayarsa ya jawo ya buɗe, ya shiga WhatsApp ya dubo sunan Hanan. Ashe ta tura masa bidiyon tun jiya bai buɗe ba. Yana danna play ya yi saurin kashewa. Kenan Sakinatu ta ga wannan. Ya sake jin ina ma zai iya nitsewa a cikin ƙasa ya ɓoye kansa daga wannan abin kunyar. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.